ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jama'a musulmi da muka haɗu wannan wuri mai albarka, ɗakin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zagayo da mu irin wannan rana mai alfarma, a rana mai girma, wato ranar Juma'a. Rana ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama ta, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana girmama ta, mala'iku suna girmama ta, mu ma an umarce mu mu girmama ta. Kamar yadda wani hadisi yake gaya mana girman wannan rana, hadisin ruwayan Ɗabarani ne wanda ya kawo a cikin littafin shi Mu'jamul Kabir, daga Abi Huraira radiyallahu anhu, yana cewa manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, inna Allaha khalaqa al-ayyama wa khatara minha yawmul jumu'ah. Hadisin yana cewa Allah madaukakin sarki ya halicci ranaiku, a cikinsu sai ya zaɓi ranar Juma'a. Wa faddala ummati ala sa'iril umam wa ja'ala lahum yawmul juma'a. Ya fifita al'ummata, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akan sauran al'ummomi, kuma ya ba su ranar Juma'a. Ce fa kulli amalin ya amaluhu al-insani yawmul juma'a yuktabu lahu bi 70 hasanati. Yace duk wani aikin lada da ɗaya daga al'umma ta zai yi, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in dai ranar Juma'a ne, to zai tashi daga kayi ɗaya a rubuta ma 10, wal hasanatu bi ashri amsalha ko. To in ranar Juma'a ne, kamar yadda wannan hadisi yake bayyana mana, manzo Allah ya ce duk in kai aikin lada ɗaya, to za a rubuta ma hasana 70. Kai, mu al'umma Annabi mun ji daɗi. Allah ya ƙara ma Annabi fadila da wasila. Ya ce fa iza mata yawmul juma'ati aw lailatul juma'a ghafara Allahu lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Idan kau ɗaya daga cikin al'umma Annabi ya rasu ko ranar Juma'a ko daren Juma'a, Alhamis kenan, Allah zai gafarta mai zunuban shi wanda suka gabata da wanda suka yi jinkiri. Ya ce wa ya min ad-dunya maghfuran lahu, kuma zai bar duniya Allah madaukakin sarki ya yi mai gafara. Lalle wannan hadisi ya bayyana mana babbar garaɓasa da keɓanta da girmamawa da aka yi mamu mu al'umma Annabi Muhammadu, kuma muna gode ma Allah akan haka. Saboda haka ya kamata alkhairai da abubuwa da ke wannan rana da aka keɓance ta, to mu yi ƙoƙari mu neme su. Allah ya sa mu dace. To alhamdulillahi, yau gashi watan mu na Ramadan ya ƙare. Mun gode ma Allah, ibadoji da muka yi ciki muna fatan Allah ya karɓa mana. Rahama da aka ce tana ta sabkowa, a farkon watan, muna fatan Allah ya sa muna cikin wanda muka samu. Gafara da ake tsakiyan watan, muna fatan Allah ya sa mun shiga cikin wanda aka gafarta mawa. ‘Yanci da ake daga wutar lahira a ƙarshen watan, muna fatan Allah ya sa muna cikin wanda aka yanta daga wutar lahira don alfarma Annabi Muhammadu. To alhamdulillahi, kar a manta shi wannan wata guda da Allah ya bamu, kuma aka farlanta mana wasu ibadu a ciki, aka sunnanta mana wasu ibadu a ciki, irin su azumi, irin su salatin tarawih, irin su tahajjudi in an je ƙarshe, irin su takwa shine tsoron Allah, irin su haƙuri da aka ce mu riƙa ɗabbakawa a watan, da sadakoki, da ciyarwa, da karatun Alƙur'ani mai girma, da halartan wuraren tafsirai, da itikaf da ake yi a masallatai, da ayyukan ibada dai kala daban-daban daban ga sunan da aka aikata a wannan wata mai albarka. To kar mu manta abin da ya sa aka farlanta mamu wasu daga waɗannan ayyuka, aka sunnanta mamu wasu daga waɗannan ayyuka. Babban dalili, tirenin ɗinmu ne ake a wata guda. In mun tirenantu, to ya zama haka za mu yi har ƙarshen shekara cikin watan 11. Ba so ake Ramalan ya zo mun ta azumi, kuma shi kenan mu da azumi sai baɗi ‘yan Ramalan ya dawo. A mun tana filfilin dare, kuma shi kenan wata ya wuce, mu da wata nafilar dare sai Ramalan ya dawo. Mun ta sadakoki, kuma watan sadaka ya ƙare sai Ramalan ya dawo. Mun ta ciyar da talakawa, kuma shi kenan sai Ramalan ya dawo. A'a, so ake wata ne muke yi muna tirenanta kanmu. Kaji ina hidan abun kaman ina ce a tirenin kamar wata magana ce da nake ala kaina. A hadisai sun bayyana cewa shi watan an kawo mamu shi ne aka aje mamu wasu abubuwa don mu horar da kanmu. Ba mu jin ma yadda aya ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku masu imani, mun wajabta maku yin azumi ne kamar yadda aka wajabta mu al'ummomin da suka gabace ku don ku ji tsoron Allah, bi ma'ana don ku tirenantu da tsoron Allah. Ka yi guziri na tsoron Allah, ka yi guziri na sallolin dare, ka yi guziri na ciyarwa da sadakoki da ayyukan alkhairi kala daban-daban, da halartar masallaci don ba da salloli kowane lokaci, ga su nan dai. To jama'a, ba Ramalan ya wuce ba ya zama kamar shi muke mabauta. A Allah Tabaraka wa ta'ala da muke mabauta yana nan, bai da zamani, bai da lokaci balle ya wuce. Ko yaushe zamanin shi ne, ko yaushe lokacin shi ne, kuma shi ake mabauta.
Wani mai hikima yana cewa la takunu ramadaniyin fakunu rabbaniyin. Kar ku zama kuna bauta ma Allah ne saboda zuwan Ramadan. Ya zama a'a, kuna bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala ne dan yana mahalicci kuma ya ce a bauta mashi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To ashe ya kamata abubuwa da aka same mu, wato rana a ta yau da yake in ba ina ɗan zuwa nan muna wannan aikin da aka samu ba, ina ɗan zama daga can baya baya ne. To rana ta yau kamar yanzu ina masallaci amma ya cika dam, masallacin ya cika dam. Ba dan da ina da wuri ba ma da bai shigowa, amma yanzu ka ga yadda masallaci yake. To gaskiya ba haka ake so a same mu ba. So ake a same mu training ɗin da aka yi mamu na bautan Allah a cikin wannan wata mai alfarma, to ya zama mun tirenanto, jikinmu ya ɗau cajin, zuciyarmu ta ɗauka, ɗabi'anmu ta zama haka. Domin shi azumi in ka ce sai ramalan, to ka ba kanka matsaloli da yawa, kai ma kanka asarori da yawa. Asara ta farko dai, ka rasa wani babban aikin da ya fi kowane. Azumi wata ibada ce wadda duk ta fi sauran ibadu. Akwai hadisi riwayar Nisa'i da Ibn Huzaima, shi ma ya kawo hadisin a sahih nashi daga Abi Umama radiyallahu anhu. Shi Abi Umama ɗaya ne daga cikin sahabban manzo Allah mai tsira da aminci. Shi ne ya zo ya ce ma manzo Allah, murni bi amalin, ya Rasulullahi, ka hore ni da wani aiki da zan riƙe in ta yi. Sai manzo Allah mai tsira da aminci ya ce, alaika bisawmi fa innahu la idla lahu. Manzo Allah ya ce ma Abi Umama, na hore ka ka je kai ta azumi, domin azumi ba abin da za a gama shi da shi. Shi ya kamata mu samu kanmu masu azumi. Yayin nan na nafila kala daban-daban a shekara, in ƙauna azumin da aka ce mu yi a hadisai, to suka ga ranakun da ake azumin suna neman su daidai da ranakun da ba a azumi. Sannan duk musulmi na so Allah ya bashi aljanna ya tsare shi daga wuta. To in kana azumi ka kula da ibada azumi ba sai Ramadan ya zo ba, to kana cikin waɗanda Allah zai tsare daga wutar lahira. Allah ya tsare mu. Shi ma hadisin Imam Ahmad wanda ya kawo a cikin Musnad nashi daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu yana cewa manzo Allah mai tsira da aminci ya ce, as-siyamu junnatun yastajinnu biha al-abdu minan nar. Yace shi azumi wata garkuwa ce wadda ake kange mutum da ita daga wutar lahira. In ka kula da azumi na nafila, to Allah zai tsare ka daga wutar lahira. Amma wani sai ka ji in ana azumomin nafila irin masu Litinin da Alhamis, in ta faru suka halu, sai ka ji yana ce mai ni in kama azumi haka nan wani na kashe. La haula wala quwwata illa billah. In baka kashe kowa ba, ka kashe kanka. Azumi dai ka ji garkuwa ne daga wutar lahira. Hadisin mu na farko kuma kaji ya ce Alaika bisawmi fa innahu la idila lahu. Na hore ka ka riƙa azumi domin azumi bai da wani abin da ya daidai da shi. Kuma azumi yana ba da lahiya, yadda jikunkunan mu yanzu sun zama wani kala, da ka kai shekara 40 abin da ya gaba shi kenan ka zama wani kala, sai shan magani, sai tarayya da likitoci, sai kaza sai kaza. Wallahi in kana azumi za ka samu lahiya. Haka hadisin Tabarani wanda ya zo a cikin Ausat daga Abi Huraira radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah mai tsira da aminci ya ce, "Aghzu taqnimu", ma'ana ku riƙa zuwa yaƙi za ku ciwo riba. Wai ba riba a samu wani abu, a ko shahada kai can wurin yaƙin, dan shahada riba ce ta yaƙi. To balle a ce kun kashe kun samu riba yaƙi. Sai hadisi ya ci gaba ya ce, "Wasumu tasihhu", kuma ku riƙa azumi za ku samu lahiya. Yanzu likitocinmu na musulunci, likitoci musulmi, in suka yi treating ɗinka suka aza ka kan wannan magani, jini ya ƙi sabka ko suga, suka aza ka kan wannan, suka ga abin ya rikice kana wahal da su, sai su riƙa cewa, "Allah ka ɗan riƙa gamawa da azumin Litinin da Alhamis." Wallahi da haka suke gama treating ɗinsu yanzu. Kuma in ka riƙa gamawa da azumin Litinin da Alhamis sai ka samu lahiya. Saboda mi? Likitan likitoci ya faɗa, "Wasumu tasihhu", ku riƙa azumi za ku samu lahiya. Ya ce, "Wa safaru tastaqdimu." Hadisin ya ida ya ce, kuma ku riƙa yin tafiya za ku ciwo riba wurin tafiyar ku. Tafiya alkhairi ne ƙwarai, ba shi ne muhallin shahidin mu ba. Muhallin shahid da abin da muke so a fahimta, yin azumi yana daga fa'idodin shi a samu lafiya ta jiki. Kuma duk abin da ka sani na ibada, kowace iri, ta farilla ce ko ta nafila, za ka ji an ce in ka aikata kaza, sakamakon kaza a baka kaza, wani nan duniya, wani sai lahira, amma banda azumi. Shi kau a hadisin Abu Huraira, wanda manzo Allah mai tsira da aminci ya ce hadisi ne kudusi, manzo Allah mai tsira da aminci ya ce Allah madaukakin sarki yana cewa, "Kullu amali ibni Adama lahu illa siyam, fa innahu li wa ana ajzi bihi." Hadisin yana cewa duk aikin da ɗan adam za ya yi nashi ne, sai azumi kadai. Ya ce shi kawai azumi nawa ne, in an yi ni kadai na san abin da zan ba da. Kaga shi ba a ma haɗe sakamakon shi ba. Ashe ya kamata training ɗin da aka yi mamu na azumi ya zama mun tirenantu, muna yin azumi kowane lokaci. Wato, in za mu magana kan azumi da amfanonin shi kala daban-daban, wannan ɗan lokacin na minti 30 zuwa 40 bai isan mu. Amma abin da ake so dai kawai a sani, shi Ramalan da ya zo, yau aka wajabta mana yin azumi cikin shi, so ake mu tirenantu da yin azumin, ba so ake a watar da mu ba. So ake mu tirenantu mu riƙa yi. Saboda akwai azuma da yawa da suka zo a sunna, za ka ga in watan farko na musulunci ya kama, Muharram, to an so mutum ya azumci wannan kwanan 10 tun daga 1 ga wata har zuwa ranar Ashura. Ga Tasu'a ga Ashura, to kuma ana so ka azumci kwanan 10 duka. Haka nan in Rajab ya kama, za ka ji ana ta hiɗin faraloli na azumtar ranakun shi na musamman.
Haka Sha'ban in ya kama, za ka ji hadisai da yawa sun yi maganganu kan azumtar ranakun Sha'ban, hususan na nisfi Sha'ban ɗin. Haka nan ya ka gama Ramadan, saboda ana so a bi ka ka ƙara tirenantuwa da azumin, ga sitti Shawwal. Haka nan in Zulhijja ya kama, za ka ji an ce daga 1 ga wata ana so ka yi azumi har ranar 10 ga wata, har ranar sallah ana so ka yi azumi, sai an taso idi ka sha ruwa. Haka nan za ka ji hadisi na cewa ka riƙa azumi uku kowane wata, yana daga sunna. Haka nan za ka ji hadisai da yawa suna bayyana azumi na falalan ranar Litinin da Alhamis. Haka za ka ji wasu hadisan suna bayyana falalan azumi na ayyamul bid. Kai, ga su nan dai, su ma in hiɗi za a yi ba lokaci. Ashe ana so in mun tirenantu da azumi, to a same mu muna yin shi lokaci-lokaci. Wato ko ba dan ka tirenantu da azumi ba ka samu falalan azumi, yanzu ko dan lafiyan kanka, wallahi ya kamata ka riƙa azumi. Wasu an ji dai likitoci da kansu suke cewa ka riƙa azumin Alhamis da Litinin, kuma ga ingantaccen hadisi. Banda wannan ma akwai hadisin Ibn Mas'ud, shi ma yana maganan ai azumi, azumi na ba da lahiya a jiki. Kashe kan mu ɗauka cewa abin da muka yi na azumi ya wuce, a tirenin ne ake ma so ake kai ta yi. Ga ma siyamu Dawud, a wani hadisi na Ibn Umar, manzo Allah mai tsira da aminci yana cewa ahabbu siyamu ila Allah azza wa jalla siyamu Dawud, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, wa ahabbu salati ila Allah salati Dawud, wa kana yanamu nisfal layli wa yaqumu sulusahu wa yanamu sudusahu. Ce azumin da Allah ya so shine azumin Annabi Dawud, dan ya zam yana azumi yau, gobe sha ruwa ya aje. Ya zam mafi soyuwan sallah wurin Allah sallah irin wadda Annabi Dawud ke yi, dan yana kwanciya nisifin dare, ya tashi can kishi uku na ƙarshen dare ya yi sallah, can kishi 1/6 na ƙarshen dare kuma ya kwanta ya ɗanyi barci. Kaga dai komai an ba shi haƙe shi. To ka ji ma, in so kake ka dawwama kana azumin, to ka yi siyamu Dawud. Manzo Allah ya ce shi ne mafificin azumi. Saboda haka azumi dai wata babbar ibada ce. Ka ji hadisi ya ce la idla lahu, kuma ka ji dai hadisul qudus yana bayyana ma komai an yi sakamako nai. Amma shi manzo Allah ya ce duk aikin ɗan adam, Allah tabaraka wa ta'ala na cewa nashi ne, amma shi azumi na Allah tabaraka wa ta'ala ne, shi ya san abin da zai ba da in an yi. To kuma dama ayar da ta ce mu ya azumin ta gaya mamu don mu samu takawa. To ashe tunda an tirenance mu kan takawa, to ya kamata ya zama kullum cikin takawa muke.
Yanzu na ja ayi, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku masu imani, an wajabta maku azumi ne kamar yadda aka wajabta ma al'ummomin da suka gabace ku. Kamar an ce ma Allah saboda me? Sai ya ce dan in kun yi azumin ku samu jin tsoron Allah. To ashe ya kamata guzurin da muka wani tsoron Allah, to a same mu da jin tsoron Allah cikin dukkan ayyukanmu, da bayyana da ɓoye, da kana cikin ɗakinka da kana cikin jama'a, da cikin harkokinka gaba ɗaya, a same ka mai tsoron Allah. Domin shi tsoron Allah, Alƙur'ani ya bayyana mana muhimmancin shi ƙwarai. Za ka ji duk abin da rai ke so na duniya, to an bayyana mana in ka ji tsoron Allah to za ka samu wannan abin. Wato duk musulmi, ai ba musulmi ba ma, har kiristoci za ka ji su ma suna son aljanna. Saboda ai ana jin maganganunsu da karatukansu, suna magana su ma suna tafi aljanna. To za ka ga aljanna in kana son ta Allah ya baka, to ka zama mai tsoron Allah. Aka ja yana cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Kaji an tanadi da ma aljanna ne saboda mi? Saboda masu tsoron Allah. Kaji aljanna in kana da tsoron Allah to ta kuce. Allah ya sa da mu. Aka ji wata yana cewa inna lil muttaqina mafaza hada'iqa wa naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa. Abubuwa da yawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya zana na su wane ne? Na almuttaqin ne, masu tsoron Allah. In an ji aljannan ma Allah ya zana wasu abubuwa ga su nan da yawa, to na mai tsoron Allah ne. Haka da in kana so Allah ya tsare ka daga sharrin masu sharri ko sharrin makiya, to ka zama mai tsoron Allah. In ka zama mai tsoron Allah kana ɗabbaka shi kowane lokaci, to ka samu haka. Za ka ji Allah madaukakin sarki na gaya mana cewa wa in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kaiduhum shay'a. In kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, to makircin makiya bai ba ku komi, bai tasiri a kanku. Ashe da ka zo ka kama wani dafayi amma ba tsoron Allah tare da kai, to kaman kayi baya ba sani ne. A same ka mai tsoron Allah, to shikenan ka gama dafayi. In kana son ilimi, Allah ya baka ilimi na zahiri da na baɗini da na ladinni, to ka zama mai tsoron Allah. Domin za ka ji Allah madaukakin sarki na gaya ma cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, idan kuka ji tsoron Allah to Allah zai ba ku ilimi. Kuma Allah bai haɗi irin ilimin da zai ba da ba, kowane iri kake so, kowane iri kake so ka zama ka keɓantu da shi, ka yi wani takassus akan wani ilimi, to ka zama mai tsoron Allah. In kana so Allah ya baka mahita cikin kowane lamarinka, kuma Allah ya arzuta ka irin yadda muke arzikin nan ga nan kamar mu ƙwace muke ji, to ka zama mai tsoron Allah. Allah madaukin sarki na gaya mana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mahita cikin lamarin shi, kuma Allah zai arzuta shi ta inda baya zato.
Tsoron Allah ya tala komai. Haka nan in kana so Allah ya kawo ma sauƙi cikin al'amuranka duka, komi ya zo ma cikin sauƙi, to ka zama mai tsoron Allah. Yana cewa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda ya zama mai tsoron Allah, Allah zai sa mai sauƙi cikin al'amuran shi ko da wani lokaci, kuma komai da komai. Haka nan in kana so ka wuce siraɗi lahiya, an ce siraɗi ya hi takobi kaifi, ya hi gashi zama ɗan siriri, kuma kowa ta nan zai biya wuce. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa ko aljanna za ka ko wuta, sai ka bi ta siradi sannan ka wuce. To in kana so ka wuce lahiya, sai ba ka je aljanna ka riƙa tambaya, wai an ce akwai wani siradi za ka wuto, ya yi takobi kaihi, ya yi gashi zama haka, ya wai ni ban gan shi ba. To in kana so ka samu haka, ka zama mai tsoron Allah. Allah madaukakin sarki na gaya mana summa nunajjil ladzina taqaw wa nazaru zalimina fiha jithiya. Za mu tseratan da wanda suke masu tsoron Allah su wuce siradi lahiya. Azzalimai kuma wanda suke kafirai za mu bar su su fada cikin wuta. An ce dama shi kamar wata gada ce bisa wuta, da an samu kuskure ka fada to wuta kai. Allah ya tsare mu. Haka nan in kana so ka samu kusantar Allah madaukakin sarki, ya sa ka cikin masoya nai shine waliyai, ka samu ɗaukaka ta duniya da lahira, to ka zama mai tsoron Allah. Allah na gaya mana, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Kama an ce ma Allah su wane ne? Sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Sai ce lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Yace ku saurara ku ji, kun san ko su wane ne auliya'ullahi, ma'ana waliyai? Yace su ne waɗannan waɗanda ba tsoro gare su kuma ba su da baƙin ciki nan duniya da gobe kiyama. Kama an tambayi Allah su wane ne, sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Su ne waɗanda suke masu imani kuma suka zama masu takawa, ma'ana masu tsoron Allah. Sai Allah ya ƙara masu wani matsayi, ya ce lahumul bushra, farin ciki ya tabbata gare su fil hayatid dunya wa fil akhirah, a rayuwarsu ta duniya da kuma ta lahira. In kana son ka samu wannan gara basai, to kawai tsoron Allah da kai guzurin shi cikin Ramadan, to ka zarce da shi cikin kowane wata, ka zama haka. Haka nan in kana so Allah ya kiyaye ka daga sharrin shedan, domin sharrin shedan ba ƙarami ba ne. Wani hadisi na gaya mana ittaqu shaytana fa innahu yajri min ibn adama majra dami. Ku kiyaye shedan da sharri ne, domin yana yawo cikin jikinka yadda jini ke yawo. Kaga sai wanda Allah ya tsare. Kisa Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shedan maki ne gare ku, ku riƙe shi maki. Tun daga baban mu Adam ya faro mai kiyayya, kuma ba wanda ya karhin shi, yana nan tare da mu kullum. Allah ya tsare mu daga sharrin shedan. To in kana so Allah ya tsare ka daga sharrin shedan da waswasin shedan, to ka zama mai tsoron Allah. Saboda aya na gaya mana innal ladzina taqaw iza massahum ta'ifun minash shaitani tazakkaru fa iza hum mubsirun. Kaga waɗannan Waɗanda suke masu tsoron Allah, idan sharrin shaiɗan ya shafe su, suka kawo tsoron Allahnsu suka aje, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye su daga sharrin shaiɗan, sai ya zama sun gano shi, Allah ya raba shi da su. In dai ka zama mai takawa, to Allah zai kiyaye ka daga sharrin shaiɗan. Haka nan in kana so ka zama kana tare da Allah kowane lokaci, to ka zama mai tsoron Allah, saboda inna Allaha ma'allazina taqaw wallazina hum muhsinun. Allah yana tare da waɗanda suke masu tsoron shi, masu ɗabbaka takawa, waɗanda suke masu kyautatawa. Haka nan in kana so ka zama mai biyayya da duk abin da Allah ya hore ka a Alƙur'ani, to ka zama mai ɗabbaka tsoron Allah. Aya farko ta Suratul Baqara tana gaya mana alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fi, sai ce hudan lil muttaqin. Kai shari'a ne amma ba ga kowa ba, gawa ga masu tsoron Allah. Haka nan in kana son duk aikin da kai na ibada kowane iri Allah ya karɓa ya aje ma a baka lada, to ka zama mai tsoron Allah. Saboda inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓar aiki ne na waɗanda suke masu tsoron Allah. Ashe duk abin da muke so na duniya ne ko na lahira ne, ko ya yake, in dai na alkhairi ne, to yana nan ƙunshi a cikin tsoron Allah, kamar yadda muka jawo wasu ayoyin da suka bayyana mu haka, wanda ba iyaka su kenan ba, suna da yawa. To ana ta cewa attaqwa, attaqwa, almuttaqin. To menene tsoron Allah? Malaman luga suka ce abin da ake nufi da attaqwa lughatan alwiqayati wa hiya as-sawn wal himayati, shine tsarewa ko kuma kiyayewa, kamar yadda suka yi bayani kai tsaye. Amma istilahi na malamai suka ce shine a samu mutum musulmi ya kiyaye kanshi da azaban Allah, ya kiyaye kanshi da cutan bayan Allah. Da me zai yi wannan? Da bin abin da Allah ya horai, da kuma kiyayewa ya nisanci abin da Allah ya hanai. To wannan shine ne, shine attaqwa. Akwai wani daga cikin sahabbai ce shi kullum yana jin manzo Allah na faɗin a riƙa tabbaka takawa, mutum ya zama mai takawa, ya kamata mu musulmi ya zama mai takawa, kai roƙon Allah ya sa ka cikin muttaqin. Sai ya tambaya Abu Huraira, wai menene takawa? Sai Abu Huraira ya ce mai, dala a rayuwarka ka taɓa bin hanyar da ke da ƙaya? Ya ce yi ƙwarai ko na taɓa bin hanyar da ke da ƙaya. Ya ce a ka riƙa tahiya a bisa wannan hanyar? Ya ce haka na riƙa diba inda zan aza kafa sannan in taka, har na yi ta lahiya ban taka kaya ba. Ya ce to haka ake so ka tahi a dokokin Allah. Da abin da za ka aikata ka diba, Allah ya yi umarni to sai ka aikata, Allah ya hana a yi wannan to sai ka bari. Wannan shi ne takawa. Shi ko da aka yi ma babul ilimi tambaya, shi ne Ali bin Abi Talibin karramallahu wajahahu tambaya, menene takawa? Sai ce abin da ke takawa alkhawfi min aljalil wal amalu bima fi tanzil wal isti'dad li yawmir rahim. Yace abin da ke takawa shine a same ka kana jin tsoron Allah mai girma kowane lokaci, a same ka kana aiki da abin da Allah ya sabkan ma a cikin Alkur'ani kowane lokaci, a same ka mai tattalin lahira ka ta kyau kowane lokaci. Shi da haka mai tambaya haka ya ce, abin da ke takawa alkhawfi min aljalil wal amal bima fi tanzil wal istidad li yawmir rahim. Kila wannan yan bayanan an fahimci menene at-taqwa. To abin da muka yi guzuri na takawa ya kamata mu riƙa dabbaka shi kullum. An ji dai aya ma ta gaya mamu abin da yasa aka wajabta mamu azumi, kamar yadda aka wajabta ma al'ummomin da suka gabace mu, dan ya zama mun yi training ɗin kanmu akan takawa. Haka Allah ke nihi, dan ya zama mun yi training ɗin kanmu akan takawa. Shi ko da kaga an ma training, to ana so ka riƙa wani aiki ne na yau da kullun ka iya. To ashe bai kamata Ramalan ya wuce amma mu training na tsoron Allah a same mu bayan haka ba masu tsoron Allah ba. Ai amma training ko gwamnati ta ma training, to so take in ta kai ka wurin aikin ta ga kaya habbi ake a sa supervisors su ga abin da aka koya ma aka yi training ɗinka kaya kana yi yadda ya kamata. To ka sani wallahi kai ma fa kana da supervisors. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wata magana da za ka ko na aiki sai kana tare da raqibu da atidu. Wata yake cewa wa inna alaikum lahafizi kiraman katibi ya'lamuna ma tafa'alu. To ala ayi halin tirenin da aka yi mamu na takwa, to ya zama muna dabbakawa, ya zama abin da muka wo guzuri cikin Ramadan na takawa, to da Allah kan mu bari ta kubce, ya zama mun riƙe. Da ba wata ɗaya ne a cikin watanni 12 ake tirenin ɗinmu na waɗannan abubuwan, a tarantance mu akan azumi don ya ba mu waɗancan abubuwan da aka faɗa, a tarantance mu akan tsoron Allah don mu samu abin da ya kamata mu samu. Kuma an yi tirenin ɗinmu akan tsayuwar dare. Haka hadisi ya ce, shaharun ja'ala Allahu siyamuhu faridatun wa qiyamu layalihi tadawwan. Wata ne wanda aka sa mamu yin azumin shi farilla, kuma tsayuwa cikin kwanakin shi na dalai ya zama nafila. Shi abin da aka ce mu yi na nafila ita ce salatul tarawih da wata overtime da muke karawa a gidajenmu, da ma in kwanukan 10 sun zo, wannan bid'a da take hasa a iya ce mata bid'a mai kyau inda ta sallah ce, amma a sani bid'a ce ta tahajjudi. Dan ka falka kai tahajjudi ɗakin ka ya yi ka hito masallaci ko cikin unguwarku inda ake yahi. Ba mata ba, har namiji yin sallah ta nafila cikin ɗakin shi yahi. Hadisai da yawa sun bayyana wannan. Amma dai da kyau, saboda za ta tada mai bacci, za ta harzuka wanda ba ya shi ɗaya, za ta sa wanda bai bin kwanakin ya dace da lailatul qadari ya hito. In ya dace nan cikin jama'a yayi, ya samu. Allah ya sa mu dace.
To an sa a mu tirenanci kanmu a kiyamu Ramadan, shine salatu tarawih da tahajjud da sauran abubuwa dai ga su nan. Wannan ba a so in sallaita in Ramadan ya wuce ya zama wai kuma shi kenan mutum ya ba sallar dare. Kai, barin sallar dare asara ne. A ce da dare ya yi ka kwanta ba ka tashi sai da asuba, in ma ka tashi da asubai ba kai sallar safe ba. Na'am, akan fara. Na'am, insha Allah duk za a faɗa insha Allah. To ala ayi halin, in muka dibi ita ma sallai, za a jada hadisai suka kira mu zuwa sallan dare, kamar hadisin Muslim wanda shi ma Abu Dawud ya rawaci hadisin a sunan nashi, duka daga Abi Huraira radiyallahu anhu, yana cewa manzo Allah mai tsira da aminci ya ce, afdalus siyami ba'da Ramadan shahrullahil Muharram. Mafificin azumi bayan azumin Ramadan shine a azumci kwanakin da aka ce a azumta na Muharram. Sai hadisi ya ci gaba ya ce, wa afdalus salati ba'da al-fariida salatul layl. Sallar da ta kowace bayan sallar farilla ita ce sallar dare. Kun ji, ashe ta kowace. Ko ba an ce sai ka kwana sallah ba, ko ka yi awa, ko ka yi wasu minti 30. Wallahi ko na fila raka'a biyu ka riƙa yi da niyyar ƙiyamun laili yayi. Ko shafa'i da wutarinka in kai baka da ƙoƙarin salloli ka riƙa yi da daddare, wallahi yayi, ka ya dare ka yi ƙiyamun laili. Wai an ce ƙiyamun laili ba sai ka hana ido bacci ba, ka raba dare. Amma kuma duk sadda ka tura sallah cikin dare, ta hi nan harko-harko lada, ta hi nan harko-harko sirri, ta hi nan harko-harko ijaba. Ya zama ka tura zuwa 12, ya yi wanda ya kahin 12. Ka tura zuwa 1, 2, to ya yi wanda ya nan 11, 12. Ka tura zuwa 3, 4, to ka yi wanda ya nan baya-baya. Ana son shiga daren, kamar yadda ijaba ke akwai ƙwarai cikin daren, kamar yadda hadisin Muslim daga Jabir ɗan Abdullah radiyallahu anhu ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Shi Jabir radiyallahu anhu ya ce ya ji manzon Allah mai tsira da aminci yana cewa, inna fil layli la sa'atun la yuwafiquha rajulun muslimun yas'alu Allah khairun min amri ad-dunya wal akhirah illa adahu iyyahu wa zalika kulli lailatin. Ashe ko ba dan sallar daren ba, ko ba dan bauta ma Allah ba, ko dan bukatocinka na duniya ko na lahira, ya kamata a bi daren. Wannan hadisi Jabir ke cewa na ji manzo Allah mai tsira da aminci yana cewa lalle cikin dare akwai wata sa'a ɗaya, bawa ko mutum musulmi in ya dace da ita yana roƙon Allah wani al'amari nashi na duniya ko na lahira, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi wannan abun. Ya ce wa zalika kulli lailatin, wannan kowane dare. To a nan daga sadda silisin dare na farko ya wuce, na biyu ya shigo, to daga sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ke wannan kira, ina mai son kaza a bashi, ina mai son kaza a bashi, ina mai son kaza a bashi.
Haka nan akwai hadisin Tabarani daga Salman al-Farisi radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah mai tsira da aminci yana cewa: alaikum bi qiyamul layl, na hore ku ya ku jama'an musulmi, ku riƙa yin qiyamul layli, ma'ana ku riƙa tsayawa cikin dare kuna sallah. Yace fa innahu da'abu salihin, domin shi qiyamul layl, a tsaye cikin dare ana sallah, ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Wa maqrabatul lakum ila rabbikum, ya ce kuma za ta kusanta ku zuwa Ubangijinku. Wa mukaffiratun lisayyi'ati, ya ce kuma tana karkare maku zunubanku. Wa minhatun alil ismi, kuma tana kare ku daga barin aikata zunubai. Wa matsararatun lidda'i anil jasadi, kuma tana kore maku wasu cuce-cuce na jiki. Wannan fa'idoji sun isa. An ji dai ɗabi'a ce ta mutanen kirki a same ka kana kiyamun layi, kuma za ta kusanta ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma za ta karkare ma zunubanka, kuma za ta tsare ka daga barin aikata sabon Allah, kuma za ta yaye ma wasu cuce-cuce na jikinka. Duka in kana kiyamun lalle za ka samu wannan. Shi ya kamata yadda muka guzurinta daga cikin Ramadan, to ya zama muna yi kullum ko da raka'a biyu kau. Muna fatan abinda muka yi guzurin shi na bautan Allah, na tsoron Allah, na azumi, Allah ya taimake mu mu riƙa yi kullum. Akwai ‘yan uwa, na'am, akwai ‘yan uwa waɗanda mutanen Bendis suka ɗauka da yawa. Akwai wani wanda aka ɗauka nan wajen garin Alhaji Yahuza, da wani na hanyar Jibiya, da mutane da yawa waɗanda ma aka faɗa da wanda ba a faɗa ba duka. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kubuto da su. Su kuma masu wannan mugun aiki, Allah ya canza masu sana'a, Allah ya yaye masu wannan musiba. Mu kuma da ba a taɓa ba, Allah ya tsare mu. Akwai ‘yan uwanmu da yawa, wasu sun aiko, wasu ba su aiko ba. To da wanda ya aiko da wanda bai aiko ba, da ‘yan uwanmu da ke nan, muna fatan duk mai buƙata ta alkhairi, dan alfarma haduwan mun nan, dan alfarmar wannan rana, dan alfarmar sayyidina Rasulullahi, Allah biya makuwa bukatocin shi na alkhairi. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya yi mamu wannan kunci na rayuwa, Allah sassafta mamu. Bisirri Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.